Kamar da yadda misali da yawa daga cikin masu sauraro suka tuntuɓe ni, wasu sun tuntuɓe ni a WhatsApp, wasu sun tuntuɓe ni a shafin Mai Suburbuɗa, suka nuna cewa gaskiya sashen maudu'in mu'amala da aka gabatar a shirin da ya gabata dangane da rayuwar kaguwa a bokiti, sai suka ji wallahi tamkar da su ake, saboda abin ya yi kama da wani al'amari da ya gudana ko yake gudana a cikin rayuwarsu. Domin wasu ma har waya suka yi min suka ce min wallahi wannan sashi na maudu'in mu'amala da aka gabatar kamar an san abin da suke fuskanta a rayuwarsu aka yi magana akai. Dama mu abin da muke ƙoƙarin yi kenan da wannan sashi na kishin kai ko kuma da maudu'in mu'amala, domin mu ga cewa mun taba inda yake wa mutane kaikayi, an sosa musu, an sama musu mafita, ko kuma an musu nuni zuwa ga cewa kowace matsala tana tattare da mafitarta. In kaga baka samu mafita ba, to baka nema bane. Wasu zaka ga basu nemi mafitar ba, basu jajirce ba, kawai shikenan dan dai abu sun ga kaman yafi ƙarfin su, sai su ce to shikenan, ai wannan kawai kaddarar su kenan. Kamar nema wa kansu uzuri ma suke na ma karɓar ma wannan abu wanda ya zama cutuwa ne a gare su. Aya ko da yaushe ka nema wa kanka uzuri da zaka yi amfani shi ka nemi mafita, ba wai uzurin da zaka dawwama a cikin matsalar da kake ciki ba, sai ka fake da cewa wai kaddarar ka ce wannan, ko ka fake da cewar ai abu yafi ƙarfin ka babu yadda ka iya, ko kuma ka fake da cewar ai kaza ɗin nan ma baya ma da muhimmanci, ko kai ko kar ka yi ma ba wani abu ba ne, da dama rayuwar nawa take kaza kaza kaza. Rayuwar nan ba nawa take ba, wannan rayuwar tana da muhimmanci kuma ita ce kaɗai jarin da kake da. Ka ce rayuwar nan nawa take bayan ba kai kai kanka ba, ba kai kai wa kanka rayuwar ba, yi maka akai kuma baka isa kai ko da silin gashi da aka ce kai ba za ka iya ba, ka ce nawa take. A bakin muhimmin al'amari take, saboda haka ka ɗauke ta a haka. Idan baka daraja rayuwarka ba, ba za ka taɓa morarta ba, ba kuma za ka taɓa jin daɗin ta ba. Rashin ɗaukar rayuwa a bakin wani abu ya sa abu kaɗan zaka ji an ce an kashe mutum, saboda ba ɗauki rayuwar a bakin komai ba dama tun farko, banza banza ake ganin abin. Ya kamata mu san muhimmancin abubuwa. Rashin sanin muhimmancin abubuwa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka kasa ci gaba, muka kasa sanin ciwon kanmu, saboda ba mu san muhimmancin abubuwa waɗanda suke muhimmai ba. Komai muna kallon sa banza banza, kuma ba ma iya yin komi, ba ma iya sarrafa komi, sai ƙorafi, kushe da fassara abubuwa ba a yadda suke ba. Ya dai kamata mu fuskanci cewa muna da matsaloli kuma mu gyara, domin wanda hancinsa bai jin kanshi ko wari ba zai damu da siyan turare ba. Kasancewar in yana da tsamham ba zai sani ba, in kuma ya fesa turare ba zai ji kanshi ba. Wannan dai maudu'i ne mai zaman kansa kuma ba a kan shi muke ba a cikin wannan shiri, saboda haka ba zan dalmiya a cikinsa ba. Babban mutum Buzo Dan Fillo. To babban mutum, dangane da wannan sashe da muka saurara na kishin kai, na san da yawa daga cikin masu sauraro har yanzu tsimin nazari da nutsuwa da ka sanya su dangane da wannan sashe daga gabatar na kishin kai bai sake su ba. A ganin ka wannan matsala ce da ake fama da ita a cikin al'ummar mu, ko kuma dai kana ganin kintace ne kai na yadda abubuwan suke?
A Buzo Dan Fillo, wannan al'amari ne wanda ya shafi al'ummar mu, domin al'ummar mu da yawa daga cikin matasan mu suna fama da wannan matsala na cewar mutum zai ɗauko abu yana so yayi, amma sai ka ga an gwada mishi abin nan ba zai yiwu ba, ko a gwada cewa abu idan ka yi so ɗaya, ka yi so biyu, ka yi so uku baka samu nasara ba, wai sai a ce ai shari'a Allah uku ce, saboda haka wannan abin babu nasara a cikinsa, babu albarka a cikinsa, babu sa'a a cikinsa, ka rabu da shi. Kuma magana ta gaskiya a wannan rayuwa, ba wai na ce babu sa'a ba, akwai sa'a, amma wato sa'a a cikin 100 ne ake samun guda ɗaya. Ma'ana ita sa'a ba a bace wacce zaka dogara ko ka raja'a ko ka ɗora dangane rayuwarka a kanta ba. Nasara da fafutukar samunta ita ce abin da zaka dage a kanta. Akwai bambanci tsakanin sa'a da nasara. Sa'a abu ne wanda zai iya zuwa maka ba tare da kayi aunansa ko ka shirya masa ba. Kawai da za a ce wannan sa'a ka ce kayi sa'a ka samu kaza. Nasara kuwa abu ne wanda zaka zauna daman ka shirya ga abin da kake so ka yi, ka shirya ka afkawa wannan abin. In ka samu nasara alhamdulillah, in baka samu ba ka dawo ka ga kurakuran da kai, ka gyara waɗannan kurakurai, ka sake komawa ka afka. To amma ya zama na cewar matasan mu akasari ba sa iya bambancewa tsakanin nasara da kuma sa'a. Waɗannan abubuwa ne mabambanta. Amma dai tabbas wancan tambaya da kai dangane da maudu'i da na tattauna a cikin sashen kishin kai, tabbas matasanmu da kuma al'umma ma baki ɗaya tana fuskantar wannan matsala ta fuskantar kushe da kuma nuna cewa abu ba zai yiwu ba, ko kuma abu kawai wannan abu ɓata lokaci ne ka haƙura. A dai sare maka gwiwa ta yadda abin da ka ɗauko zaka ji ma baka da ƙwarin gwiwa ma da zaka ci gaba da yi, saboda kowa da irin zuciyarsa. Wani yana da taurin kai da jajircewa ta yadda ya ɗauko abu taurin kansa ma ba zai bari ya ajiye ba. To amma wani kuma zaka ga baya da irin wannan taurin kan da jajircewar, da zarar ya ɗauko abu aka samu wani ya soki abin so ɗaya, so biyu, so uku, shikenan sai ya watsar. Kaga daga nan in ma shi wanda ya ɗauko wannan abu yayi asara, asararsa kaɗan ce, saboda shi Asararsa ta iya abin da shi zai mora ne daga abin bai samu ba. To amma kuma al'umma ita tafi yin asara, domin ta yiwu wani abu zai iya kawowa wanda yau da gobe al'umma ce za ta ɗore tana morar wannan abu na tsawon shekaru.
Wato babban mutum, da kai wannan maganar sai ka tuna min da wani karin magana na wani sashe na Afirka. Karin magana da yake cewa idan maƙiyin ciki bai nasara ba, to na waje baya da wani tasiri. Abin da wannan karin magana yake nufi shine kai da karan kanka sai ka fara karya kanka tukunna kafin wani daban ya samu nasarar karya ka. Idan kuma muka dawo a Hausance, za mu iya cewa kamar karin magana da Malam Bahaushe ke cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samu ya shiga. Ma'ana dai anan ita ce kai ne mai bada damar a ci galaba a kanka ko kuma saɓanin haka. Kuma da wannan ne muka zo kan maudu'in mu'amalar da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri mai suna hanyoyin karewa da kuma tabbatar da burinka. Saboda na samu koke-koke da yawa daga bakin waɗansu wanda muke tare da su, kama daga masoya, 'yan uwa, abokan arziki da dai sauransu. Kowa yana kukan cewa ana farmakar burinsa, ana farmakar muradinsa, ya ɗauko abu yana so ya yi a kushe, a yi ta farmakar abin, a tsokane shi a kai da dai makamantansu. Wannan ne yasa a maudu'in mu'amalar mu na yau zan yi magana akan hanyoyi waɗanda mutum zai iya bi domin ya kare bururrukansa da muradansa ta yadda zai rene su kuma ya samu nasara insha Allah. Gani ga babban mutum wanda kowa ya sani shine gwani kuma shine shugaba a fannin farfado da karsashin al'umma wajen fahimta da kuma morar tasirin rayuwarsu da kuma na baiwarsu. Ai za a tallafa mun ko babban mutum?
Tabbas Buzo Dan Fillo, ina tare da kai.
To dangane da sashenmu na maudu'in mu'amala, babban mutum, a yau dai za mu yi magana ne akan hanyoyin karewa da kuma tabbatar da burinka. Babban mutum, a ganin ka mecece mafita ta farko?
Kafin na faɗi mafita ta farko, ina so na bada wani labari dangane da wani babban mawaƙin salon hip hop na ƙasar America, wato Jay-Z. Jay-Z ya bada labarin cewa lokacin da ya fara harkar waƙa ta hip hop, akwai wani kawunsa da ya same shi yake ce masa zai faɗa masa gaskiya. Wannan waƙa ta hip hop da yake yi ba za ta kai shi ko ina ba, domin a nasa hasashen ba ma zai iya sayar da faifan waƙa ko da ƙwaya ɗaya ba. Wannan ita ce maganar da kawun Jay-Z ya faɗa masa. Bayan shekaru kamar 10 haka, shi kuma Jay-Z ana hira da shi, sai yake bayar da wannan labarin cewa ga yadda suka yi da kawunsa. A lokacin sai ya ce to yanzu zai mai da martani. Martanin da kowa ya sani a wannan lokacin shine ya ce, a yau na sai da adadin faifan waƙa miliyan so miliyan. Saboda haka wannan ya gwada min cewa kawuna kansa ya fasara min ba ni ba, domin kuwa bai san ni yadda na san kaina ba, kansa ya sani, saboda haka kansa ya fassara min. Tantamar da yake yi dangane da kansa ita ce yayi ƙoƙarin yaba min. To amma da na yin amfani da fasararsa, na yi wa kaina fasarar kaina, to yanzu gashi an waye gari na sai da faifan waƙa miliyan so miliyan.
Gaskiya ne babban mutum. Kuma ka san a yanzu zancen da ake yi, kwanan nan aka sanar cewa Jay-Z ya zama mawaƙin hip hop na farko a duniya da adadin kuɗaɗensa suka kai kuma suka haura dala America miliyan 1000.
Miliyan 1000 dai.
Tabbas babban mutum. Ga Google na, za ka iya hawa Google ka duba, gashi na abu ana ta labaransa ma ya riga ya bazu ta ko ina.
Turƙa shi. To kaga fa wannan mutum ne wanda aka ce ba zai iya sai da faifan waƙa ko ɗaya ba, amma yau gashi an waye gari ya fi kowa kuɗi a duniyar mawaƙan hip hop na duniya. To wannan labari kuma wannan misali shi ya kawo mu zuwa mafita ta farko, wadda ita ce kasancewa kai ne zaka fassara kanka, ba wani ne zai fassara ka ba. Ma'ana kai ka san me zaka iya kuma menene ba zaka iya ba. In dai ka san cewa zaka iya kuma baka iya din ba, ka san cewa dai zaka iya idan ka dage, to shikenan an wuce wajen, ba sai ka nemi jin ta bakin wani ba. Domin kuwa duk wani wanda zai maka fasara zai maka fasaran kansa zai ɗauka ya yaba maka, ba wai ya fasara maka kanka ba, tunda ta ya za a iya fika sanin kanka, domin kai ka fi kowa sanin kanka. Wannan shine.
Tabbas babban mutum, wannan magana taka ta yi ma'ana sosai sosai. Da fatan masu sauraro kuna tare da mu a cikin wannan shirin mai suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88 da mu da alkhairansa. Babban mutum, na dawo gare ka dangane da maudu'in mu na mu'amala mai suna hanyoyin karewa da tabbatar da buri.
Eh, gaskiya ne.
Mafita ta farko ka ce mutum ya fassara kansa da kansa, kar ya bari fassarar wani ita ce za ta siffanta masa abin da zai iya da abin da ba zai iya ba.
Gaskiya ne, haka ne.
To mecece mafita ta biyu?
Mafita ta biyu ita ce ka zayyana wa kanka abin da kake harin cimmawa.
Da shi wato wannan buri naka kenan.
Sosai ma kuwa, ya zama da kana da zayyananniyar manufar da kake so ka cimma. A'a, wani abu kake so ka kafa a yankinka wanda babu shi a yankinka, kuma yankinka na buƙatar wannan abu. Ko tarihi kake so ka kafa a matsayin Bahaushe na farko ko ɗan arewa na farko da ya taɓa yin wani abu kaza ko kaza. Waɗannan duk manufofi ne, misali na kawo. A'a, kuɗi kake so ka yi, ina so zuwa nan da shekaru kaza na fi ƙarfin miliyan kaza. Duk cikin manufofi ne, ba wanda zai ce maka waya dan kana neman kuɗi ko kana so kai kuɗi wannan laifi ne, ba laifi bane.
Eh, gaskiya ka san mu a cikin al'ummar mu sai a dinga ma kwatanta wai a'a, wani ya cika son kuɗi, kamar irin abun wani mummunan abu ne.
Ba wani muni a tattare da neman kuɗi in dai zaka neme shi ta hanya mai kyau, ba wani muni a cikinsa. Abu ne mai kyau, abu ne wanda zai taimaka wa rayuwarka, zai taimaka wa kimarka, zai rufa maka asiri ya kuma rufa wa al'ummarka asiri idan ka buƙaci hakan.
Gaskiya ne. To kun dai ji babban mutum ya ce lalle ka zayyana wa kanka manufar da kake so ka cimma. Kuma ɗaya daga cikin amfanin zayyana wa kanka manufa shine a duk lokacin da yanayi na rayuwa ko wani al'amari ya zo ya sa ka ji kana so ka sare, to idan ka tuno da wannan manufar taka, to wannan manufar zaka ga cewa gaskiya girmanta da muhimmancinta ya fi ƙarfin ka bari wannan abin ya sa ka sare. Saboda haka kaga wannan zai ƙara zama maka wata madogara wacce zaka yi amfani da ita domin ka ci gaba da dagewa akan wannan buri naka, kuma ka ga cewa ka cimma muradinka.
Wannan haka yake, Buzo Dan Fillo. Dan ba zan manta ba, akwai labarin wata 'yan Najeriya daga yankin kudanci, ya zama na cewa wata yarta ta samu mummunan haɗari, kuma ana buƙatar a kai ta asibiti cikin gaggawa. Idan ba haka ba, ba za ta kai labari ba. Saboda haka ba zai ma yiwu a ɗauke ta a mota ba, a cikin jirgi mai saukar ungulu wato helicopter za a ɗauke ta a kai ta asibiti. A jihar Lagos akwai waɗannan jirage na helicopter kuma akan yi amfani da su. A wannan lokaci sai aka samu wani tseko na cewar an rasa matuƙin wannan jirgi. Ya zama da cewa wanda za su tuka wannan jirgin babu su isassu, kuma a wannan rana ma dai ba ma kowa dai a wajen. Saboda haka sai da ma aka ɓata lokaci tukunna aka samu wanda zai ɗauke ta a cikin jirgin. An ɗauke ta a cikin jirgin, ana yin ma sama ba je ko ina ba ta cika. Saboda haka ita wannan yarinya tun daga lokaci sai ta samo wa kanta wani buri na cewa lalle lalle sai ta koyi tuƙin jirgi, irin wannan jirgi na helicopter, kuma irin wannan aiki za ta yi na ɗaukan mutane ana kai su asibiti a cikin jirgi, domin ta ce irin wannan ɗaci da ta ji sanadiyar rashin ‘yar uwarta saboda babu wanda zai tuka wannan jirgi akan lokaci, to ba ta so wani ya ƙara jin irin wannan ɗaci. Saboda haka ita ta sha alwashin cewa abin da ita ta rasa to ita za ta samar da shi ga sauran al'umma. Kuma haka ta je ta karanta, ƙarshe ta cimma burinta, dan daga baya ma sai da aka karrama ita wannan baiwar Allah. Saboda haka na tabbatar da cewa a duk lokacin da take ta wannan karatu din, take ta ƙoƙarin koyon wannan jirgi, ta fuskanci wahalhalu da yawa. Ta yiwu akwai lokutan da ta ji cewa tana so ta sare, to amma idan ta tuna da manufarta da kuma dalilin da yasa ta ɗauki wannan ƙuduri, to muhimmancinsa sai ya hana ta sarewa. Na kawo wannan misali ne domin na mara wa maganar Buzo baya dangane da muhimmancin zayyana wa kanka manufa.
Godiya lodi lodi, babban mutum. Yanzu kuma sai mafita ta uku.
Mafita ta uku ita ce burinka sirrinka.
Burinka sirrinka kuma? Kamar ya kenan, babban mutum?
Abin da nake nufi shine burinka ya zama sirrinka, ma'ana ba za ka taɓa magana da wani akan wannan buri naka ba har sai ya zama da cewa shi wannan wanda kuke magana da shi ɗin mai iya baka kyakkyawar shawara ne akai, yana da ilimi akan abin, zai iya baka kyakkyawar shawara ko kuma zai iya cin gyaran ka a wani fanni da ya zama na ka zo da kuskure. Ba laifi idan ka tattauna da abokinka wanda ya kasance mutum ne mai son ci gabanka, mai son mara maka bayani akan abubuwan da ka sa a gaba, ko budurwarka ko matarka ko yan uwanka. Amma saɓanin haka, gaskiya ka nema wa burinka da muradinka mutunci da kima. Kada ka baza su kamar kayan shanya, domin ko kayan shanya ne ka baza su a waje ka rabu da su, iska tana iya zuwa ta kwashe ta yaba masu a ƙasa, dabbobi suna iya zuwa su ja su bata maka, yara suna iya zuwa su sa hannu su babbata maka da dauda. A sauƙaƙaƙen harshe, duk wani abu mai ma'ana mai muhimmanci killace shi ake yi, ɓoye shi ake yi, ba bayyana shi ake yi kowa ya gani ko ya taɓa shi yadda ransa yake so ba.
Gaskiya haka ne, babban mutum. Kuma ka san fa wannan magana taka sai ta tuna min da wani darasi da na koya daga rayuwar dabbobi, saboda ni ina yawan koyon darussa daga rayuwar dabbobi. Bari in fara bani misali da wata dabba wacce kusan kowa ya san ta yana mu'amala da ita, kaza. Kaza ta gida. Za ka ga cewa duk yadda kaza take da 'yan uwanta kaji, a duk lokacin da take ƙoƙarin ta yi kwai ko ta yi kwancinta, keɓewa take ta tafi wani wuri ta ɓoye kanta. Wani lokacin ma ita neman ta a rasa ta, ta ɓuya a wani waje, ta shiga wani lungu, ta shiga wani saƙo. A nan za ta jera kwanta, ta ɓata sa'o'i tana zaune tana kwanci akan wannan kwan. Wannan kwan yana jin ɗumin jikinta. Bayan wani lokaci kuma, daga lokacin da ta fafe, to daga ita sai 'ya'yan za su yi ta yawo, don kusan ko wasu kaji ne suka zo kusa da 'ya'yan za ga tana koran su. Saboda menene? Za su iya zuwa su taka mata 'ya'ya, za su iya zuwa su ci kwaɗe 'ya'yan masu zalunci 'ya'yan. Duk ana irin haka. To haka al'amari yake dangane da burinka. Burinka ka ɗauke shi a matsayin kwanka ne, ba bayyana shi za ka yi ba, killace shi za ka yi, ka je ka ɗumama shi, ya ginu, ya sarrafu, ka ba shi lokacinka da tunaninka, ba wai lokaci da tunanin wani ba. Ba wai dogara za ka yi da wani akan burinka ba. Burinka ne fa, ba burinsa ba. Ka gane? Kai za ka yi hidima burinka, ba wanda ya zama ka ba. Kar ka tsaya kana jin haushin mutane, ka kawo abu ba wanda ya tallafa maka, ka rabu da su. Ai naka ne ba nasu ba. Ka je ka yi kwanci akan burinka. Bayan burinka kuma ya kyankyasu, ka sa ido akan shi, ka tsaya akan shi, ka kare shi, kamar yadda kaza take da 'ya'yanta har zuwa lokacin da zai iya tsayuwa da kafafunsa.
Idan kuma ka kasa yin haka, to fa kaza ta fi ka sanin muhimmancin burinta, ta kuma fi ka sanin dabarun kula da burinta.
Ai kwa dai.
To babban mutum, sai mafita ta huɗu.
Mafita ta huɗu ita ce, ka nemi masu ra'ayi da tunani irin naka. Ba cewa ne ka rabu da abokanka da kake da su wanda kuke zaman lafiya ba. Ma'ana, dangane da wannan burin naka, dole ka sama wa kanka wasu mutane waɗanda su kuma layin su kenan. Idan ka tashi abotanka da zumuncinka da abokanka, ku yi zumuncinku. Idan kuma ka tashi abin da ya shafi burinka, to ba da su za ka yi batun da su ba layin su ba ne. Ta yiwu ba ƙarfafa maka gwiwa za su yi ba, ta yiwu ma sare maka gwiwa za su yi. To sai ka rabu da su, sai ka je gurin waɗannan su kuma wanda suke da irin wannan tunani da nazari irin naka. Ta ma yiwu su daga gare su ma za ka iya samun wasu dabarbaru na yadda za ka yi ka inganta wannan buri naka, kuma ka cimma wata nasara wacce ma baka yi tunaninta dangane da wannan buri ba.
Eh, wato dai ka yi tarayya kenan da waɗanda zubin ku ɗaya.
Sosai ma kuwa. Ai kaga yanzu barin kawo maka misali ta wata magana da ake faɗa da Turanci, ake cewa "Birds of the same feather flock together." Wato abin da ake nufi shine tsuntsaye masu zubin fuka-fukai iri ɗaya tare suke gungu a sama su tashi.
Haka ne babban mutum, tabbas akwai wannan magana. A Hausance kuma akwai wata magana mai kama da wannan wacce take cewa kowace ƙwarya da abokiyar burminta.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, tabbas kaga duk wannan dai alƙiblar magana ce guda ɗaya, kawai salon gabatar da magana ne ya bambanta.
Haka ne babban mutum. To yanzu kuma sai mafita ta biyar.
Mafita ta biyar ita ce ka yi haƙurin jimiri.
Kamar ya kenan?
Ka sani cewa duk abu mai kyau wanda kake ƙoƙarin cimma shi, akwai iya adadin lokacin da yake buƙata kafin ya nuna har ka iya morarsa. A dan wannan tsukun kai za ka yi ta masa hidima, ba zai maka hidimar komi ba, kuma ba za ka samu komi a ciki ba, kai za ka yi ta masa wahala. Yawanci matasan ma irin wannan matakin suke sarewa, saboda suna da wutar ciki, suna Allah Allah, suna fara abu yau, gobe su ga cewa sun cimma nasara, ko kuma a'a mutum ya ce cikin wata ɗaya ko wata 2, abin da ake shekara kafin a samu nasara, shi sai ya ce a wata ɗaya yake so ya samu nasara. Ai haka ba zai yiwu ba, dole ka sare.
Gaskiya ne, misali ma ga 'ya'yan itatuwa nan, kowanne ɗan itace zaka ga cewa wannan zaka ji an ce a cikin wata kaza yake nuna, wannan a cikin wata kaza, wannan a cikin shekara kaza. Haka Allah ya tsara abinsa. Saboda haka kayi kayi kuskure, kayi kayi kuskure har sai ka same shi daidai. Nasara ba arha banza bace. To babban mutum, a gurguje na shida na ƙarshe, saboda lokaci ya riga ya gama karatuwa.
Na shida na ƙarshe shine ka zamo doki.
Doki kuma kamar ya?
A duk lokacin da doki yake tsere, rufe idanunsa yake, rufe kunnuwansa, baya ji baya gani, kawai shi burinsa ya isa madakata, kawai linzami ya sani, in an ja linzami ya tsaya, in an juya kansa dama ya yi dama, an juya kansa hagu ya yi hagu.
Ma'ana dai mutum ya toshe kunnuwa da idanunsa, ma'ana ko me za a faɗa kuma ko me za a yi, yayi kaman ba a yi ba kuma kaman bai sani ba kenan ko?
Eh, ƙwarai kuwa, kuma kada ya yi gasa da kowa, ya yi gasa da kansa. Gasa ta 'yan kuri ce ba ta 'yan cimma buri ba. Cimma burinka shine maudu'inka, ba gasa da wani ba. Manufar kenan.
Godiya singi singi masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu na yau, kuma kun ƙaru yadda ya kamata. Mun ajiye aiki a daidai cikin lokacin mu cip cip.